Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Adam A. Zango ya yi kira a kan malamai da su saka kuɗinsu a fim domin yin fim na addinin Musulunci wanda zai koyar da addini da al'ada. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da jarumi Adam A. Zango, inda ya koka kan yadda fim ɗin Hausa na Najeriya baya shiga jerin jadawalin fina-finan duniya, kullum yake zama koma baya a cikin fina-finan kudanci. Inda ya ce masu kaiwa wannan matakin yana wahala ka ga mutum shi kaɗai ya sa kuɗinsa a cikin fim, sai ka ga hannu da yawa a ciki, inda ya ce to mu ma haka ya kamata a ce mun kasance. Sannan ya kira akan malamai masu tsine masu ko masu cewa ba tarbiyya suke koyarwa ba, inda ya ce abin da ya kamata su yi a nan shine su kawo kuɗinsu su ce ga irin fim ɗin da ya kamata a yi wanda zai koyar da addini da al'ada tsantsa a cikin fim ɗin da kuma mahimmancin addinin kansa. Babu abin da zai gagara idan sun shigo ciki an yi da su, inda yake da gyara su gyara, wanda suka ga zai ɓata tarbiyya su tsawatar da haka. Amma yanzu ko da suna so su koyar da mutane hakan, ba za su kalla ba, kuma gashi kuɗin suka sa suka narka a cikin fim ɗin. Sannan ya ce fim ɗaya ne ya taɓa shiga sahun Oscar. Oscar dai wani dandali ne na kafa wacce jama'a da dama ba su san amfanin Oscar ba. Adam A. Zango dai ya yi maganganu masu tarin amfani dangane da masana'antar ta Kannywood. Fim ɗaya ne ya taɓa shiga jadawalin Oscar shi ne. Adam A. Zango dai ya yi maganganu masu amfani dangane da masana'antar ta Kannywood. Ku saurari yadda tattaunawar tasu ta kasance har ƙarshe.
Babu fim ɗin da ya taɓa samun wannan kambu a ce yau ga fim ɗin Najeriya a cikin Oscar kuma Hausa. Hakika wannan abin alfahari ne a gurin waɗanda suka fito a cikin wannan fim ɗin da kuma waɗanda suke cikin masana'antar da waɗanda suke kallon fina-finan Hausa. Abin alfahari ne, duk da mutane da yawa ba su san amfanin Oscar ba, ba su san kuma me ake nufi da Oscar ba. Ko da muna da ra'ayin yin fim da ya shafi al'ada, addini ko ra'ayinmu, wani abu muke so mu ɗauka mu fahimtar da mutane, mu wayar da su, ko da muna da wannan ra'ayin ba za mu iya yi ba, saboda kuɗi muke sakawa ko muke son mu samu kuɗi. Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan su riƙa ɗauko kuɗi su ce to tun da ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane. Za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. Gaskiya dai, magana ta gaskiya shine muna neman taimako daga hannun gwamnati, muna neman taimako daga hannun masu kallon mu. Ba wai iyakacin kawai ka sa ka kalla ka kashe ba ne. Ya kamata in dai har kuna da wani abu a zuciyarku na tunanin cewa ba a yin daidai, to me ka taka, wani rawa ka taka don ka ga an yi daidai? A kawai ka fito duniya ka zagi fim, ka zagi yan fim, shine rawan da aka yi takawa? Fim ɗin Mai Martaba fim ne da yake da labari akan sarauta. Dukkanin rigingimun da suka faru a cikin wannan shirin akan sarauta ne, shine kashin bayan labarin. Rawar da na taka a cikin shirin Mai Martaba, na fito a ɗan ta'adda ne wanda yake zama a daji kuma wanda yake taimakawa ɗaya daga cikin waɗanda suke neman sarautar Jallaba. Mutane da yawa suna neman kujeran sarautar Jallaba, a ciki har da 'yar sarki wanda ba shi da namiji wanda zai iya gadon shi sai mace, kuma cabinet suka tsaya suka dage akan macen za ta iya. Shi kuma ɗaya daga cikin kawunnanta ya saka rai da idan yayansa ya rasu shi zai hau wannan kujera. Sai rigima ta ɓarke. Da haka ya kasa haƙurin da zai iya yadda da ƙaddara, ya sa ya biyo ni cikin daji ya nemi taimako na a matsayin ɗan ta'adda, kuma na yi ƙoƙarin taimaka masa ya samu ya mallaki wannan kujera.
Ya kaji da aka zaɓe ka a matsayin jarumi fitacce da zai fito a cikin wannan fim ɗin?
Na ji daɗi gaskiya, saboda ina tsammanin shi ne role na biyu na tsammanin a career ta wanda aka taɓa casting ɗina a irin wannan adventure film ɗin. Film ne ba na wannan zamanin ba, fim ne na da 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 da, kamar a ce shekara 100 da ta wuce haka concept ɗin fim ɗin yake. So role ɗin da aka bani na ji daɗin shi don ban taɓa yin irin shi ba. Wannan dalilin yasa na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na yi acting, na ba da abin da shi daraktan fim ɗin ya buƙaci da in bashi, kuma alhamdulillah gashi nan fim ɗin an yi nasara, ya je inda ba taɓa tsammani ba ma.
Fim ɗin ya shiga cikin jerin waɗanda za su iya samun lambar yabo ta Oscar. Kamar ana ganin shine ma na farko a Kannywood da ya shiga wannan jerin. Ya kake kallon Kannywood a gaba? Shin akwai yiwuwar za ku sauya akalar fina-finanku zuwa irin fim ɗin Mai Martaba?
Gaskiya dai shirin Mai Martaba ya samu karbuwa, ya yi nisa. Darajar da ya samu, babu wani fim a Najeriya na Hausa ko na Yarbanci ko na Inyamuranci ko ma na wani yare ne, babu fim ɗin da ya taɓa samun wannan kambu, a ce yau ga fim ɗin Najeriya a cikin Oscar kuma Hausa. Hakika wannan abin alfahari ne a gurin waɗanda suka fito a cikin wannan fim ɗin da kuma waɗanda suke cikin masana'antar da waɗanda suke kallon fina-finan Hausa. Abin alfahari ne, duk da mutane da yawa ba su san amfanin Oscar ba, ba su san kuma me ake nufi da Oscar ba, amma inda aka yi nisa a duniya fina-finai, abu ne mai matuƙar abin alfahari idan aka ce yau fim ɗinka ya shiga, ko da bai samu komai ba, abin alfahari ne. Kai kanka da kake cikin fim ɗin zai ƙara maka daraja, domin za ka je inda ba a san ka ba tun daga fara fitowa cikin fina-finan Hausa, ko in ce ni zan je inda ma ba a taɓa sani na ba, amma yanzu za a sani. Da haka recognition ne mai matuƙar girma, mai kyau. Da haka wannan gabaki ɗaya me ya kamata filmmakers mu taya mai wannan fim ɗin ci gaba da tallata fim ɗin nan da kuma faɗan abubuwan alkhairi a kai, a maimakon mai kishi da tunanin cewa me yasa nawa fim ɗin bai je ba. Akwai wani guri da idan aka je aka ce kai ne ka fara zuwa, to taya ka murna ya kamata a yi, sai kuma a ci gaba da ƙoƙarin yin fina-finai waɗanda za su iya zuwa wannan matakin su ma. Muna ƙoƙari, amma gaskiya dalilin da yasa zai wahala a ce ana yin irin waɗannan fina-finan a Kannywood shine capital. Ba mu da kuɗin da za mu iya yin irin wannan fim ɗin da yawa. Kalilan ne za su iya yin irin wannan fim ɗin, kuma kalilan ɗin ba a cikin Kannywood suke ba. Baƙi ne yawanci, filmmakers waɗanda suke yin fim a Lagos ko Abuja, suke yin English film ko Yoruba film. In suka sami ra'ayin yin Hausa film, su ne suke kawo mana irin wannan labarin da suke kashe kuɗi a cikin fim ɗin sama da miliyan 500, 300 zuwa sama. Amma mu a cikin mu gaskiya muna yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun yi fim mai kyau a iya kuɗin da za mu iya sakawa a ciki, saboda hanyoyin da kuɗin mu zai dawo a cikin fina-finai yanzu sun yi ƙaranci. A yadda duniya ta koma ake yayin kallon fim, mu ba haka muke ba. So dole, ko muna so ko ba ma so, mu riƙa yin tattalin abin da za mu kashe a cikin fim. Dan me? Tunda sana'ar mu muke yi, muna buƙatar in mun sa 100 ya zama 200. To da haka dole mu riƙa yi kaɗan da kaɗan. Wata rana mu ne za a tsinta muna yin irin waɗannan manya-manyan fina-finan da za a riƙa ganin su a cikin Oscar.
Wasu na ganin cewa fina-finai na zamani da ake yi na ƙyale-ƙyale waɗanda kuke kwaikwayon Turawa ba su cika shiga irin waɗannan jerin na samun lambar yabo ba, idan aka kwatanta da fina-finai da aka yi a cikin yanayi na ƙauyuka da kuma gargajiya da dai sauransu. Ya za ka bayyana kasuwancin waɗannan fina-finan biyu?
Maganar gaskiya shine, duk inda filmmaker yake yana son ya saka kuɗi, kuɗinsa ya dawo da riba. In riba bai zo ba, yana son kuɗinsa ya dawo. Dan idan ya saka kuɗi, kuɗin bai dawo ba, ta ya karye kenan. Wannan dalilin yasa muke yin fim daidai da abin da masu kallon mu suke so. Ko da muna da ra'ayin yin fim da ya shafi al'ada, addini, ko ra'ayinmu wani abu muke so mu ɗauka mu fahimtar da mutane, mu wayar da su, ko da muna da wannan ra'ayin, ba za mu iya yi ba, saboda kuɗi muke sakawa ko muke son mu samu kuɗi.
Haka gwamnati in bata taimake mu ba, babu yadda za mu yi tunanin cewa bari mu yi fim don mu wayar da mutane akan abu kaza, saboda waɗanda za su siya wannan fim ɗin ba su da yawa. Amma yadda zamani yake, kayan sakawa, motoci, gidaje, ƙyale-ƙyale, shi 'yan zamani suke buƙata, kuma dole shi za mu yi mu ba su, saboda kuɗi muke nema, ba wai sadaka muke yi ba. Don haka idan har irin fim da za a ce an sako shi domin zallan faɗakarwa ko kuma don nuna wa mata ko yara ko iyaye wani illa da take cikin wani abu, to wannan ana buƙatar a ce mutum gwamnati ne ta taimaka ya yi shi ko malamai. Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan su riƙa ɗauko kuɗi su ce, to tun da ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane, za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. In za su saka kuɗi, saboda mu talakawa ne zallan mu a cikin wannan masana'antar, kuma muna sourcing ɗin kuɗi ne daga 'yan wasu ayyuka da muke yi, ambassadorship, endorsement, shows, biki, nan muke zuwa mu samu kuɗin kuma mu zo mu zuba a cikin fim. To ba yadda za a yi mutum ya ɗauko miliyan 5 ya saka ya yi fim kuma ya saki a kasuwa ya samu miliyan 1 ko 2, kuma kai a expecting cewa gobe zai sake yin irin wannan fim ɗin faɗakarwan da ya yi saboda faɗuwa ya yi, zai wahala. Don haka muna yin fim ne daidai da 'yan zamani, abin da suke so shi muke yi. Kawai dai a cikin mako waɗanda suke ƙoƙarin kaucewa abin da zai ɓata tarbiyyar mutane, yara, mata da ma manya, akwai waɗanda suke ƙoƙarin wannan abin. Amma dai duk abin da ya shafi 'yan kallo suke so mu ba su, shi muke ba su, saboda shi ne kaɗai sana'ar mu, ba mu da wani abu da muke yi bayan shi. Sa kuɗi muke yi don kuɗi ya dawo. Da haka babu dalilin da za mu zo mu ta yin wa'azi zalla ko faɗakarwa akan wani abu, shaye-shaye zalla, bayan mun san me return ɗin abin da muka yi.
Adam Zango, da dama daga cikin masu kallo na ganin cewa fina-finai masu dogon zango suna neman kashe fina-finai na awa 1, awa 1 da rabi. Me za ka ce akan wannan?
Eh, ai wannan dalilin da yasa na ce maka kenan, muna yin fim ne don mu samu abin da za mu taimaki kanmu da iyalanmu da ma waɗanda ma ba mu sani ba, daidai gwargwadon iyawanmu. Kuɗi, idan kai fim yanzu babu inda za ka kai shi a Hausa fim, saboda addini, al'ada ya kashe sinima. Ba zai yiwu magidanci babba a ganin shi yana zuwa sinima kallon fim ba, ba al'adan Bahaushe ba ne ko kuma Musulmi. Haka zalika babbar mace wanda take da 'ya'ya ko jikoki ma, ba al'adar mu ba ne ta je sinima ta kalli fim. Wasu yawanci masu zuwa siniman nan matasa ne, maza da mata. Su kansu matan ba kowace ke zuwa ba, saboda wata tana ganin kamar iskanci ne, gidansu ma aka gani za ta yi samun matsala a gidansu. So wannan dalilin zai sa ba za su iya zuwa sinima ba. Babu inda za su iya zuwa su kalli fim ɗin mu sai YouTube ko kuma manhaja manya-manya da aka yi a duniya domin kallon fina-finai. Mu kuma ƙarfinmu bai kai wannan gurin ba. Da haka ba mu da inda za a iya kallon fim ɗinmu mu samu return ɗin kuɗin da muka saka kamar YouTube. Sai idan mun yi sa'a a gidan TV sun saya, to za a iya ganin shi a gidan TV, Arewa 24, African Magic, Kausen da sauran Tauraruwa da sauransu. In sun saya, to kuna gidanku za ku iya kallon fina-finan da muke yi. Amma in ba su saya ba, sai dai a je YouTube. Saboda me? Saboda kuɗin mu ya dawo, muna samun haraji daga masu kallon mu da shauransu. Amma dai gaskiya dai, magana ta gaskiya shine muna neman taimako daga hannun gwamnati.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan abubuwan da Adam A. Zangon ya bayyana? Kuna ganin maganarsa tana kan hanya? Idan har malamai suka sako hannunsa a ciki, hakan zai sa a dinga yaɗa addini a cikin fina-finai da kuma tarbiyya? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.